Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku danna mana subscribe, sannan taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 34. Da har cikin ƙasan zuciyarsa yana tsananin tausayin Umar ɗin, domin shi shaida ne akan yadda Umar yake da burin ya zama likita. Dan kallon shi Dr. Umar ɗin yayi, ya ɗan yi murmushi shi ma kafin ya ce, "Wa'annan abu biyun su ne suka same ni ba tare da duk kasan halin da nake ciki ba." Kama hannunsa Abba yana mai girgiza kansa, a ransa faɗi yake yi, "Zakaran da Allah ya nufa da cara. Umar, a can makaranta an yi masa shari, sai Allah ya dube ka. Allah ya ci gaba da kare ka akan maƙiyanka. Allah ya baka ikon cin nasara akan su a kowane yanayi." Murmushi Dr. Umar ɗin yayi, dan shi dai bai san me Abban ke faɗi a ransa ba. Ya dai ga yana motsa masa baki. Sai da suka ɗan jima sosai kafin suka bar wajen. A hanya ya sai wa Abba kaza da kayan marmari nasa nasa daban, haka ma dai sai wa Saratu da Sahabatu. Lokacin da suka shigo gidan, Saratu na waje ta yi zuru-zuru, hankalinta a tashe, ta sa Sahabatu a gaba tana mata magana ta share ta. Shigowar su yasa ta gyara zamanta, ba ta so su fahimci halin da ake ciki. Ganin su tare yasa ta taɓa baki, bata ce komai ba. Har gabanta Dr. Umar ɗin ya zo mata barka da gida. Amsa ce da ƙyar tana kawar da kai. Kallon Sahabatu da ta tsurawa ledar hannunsa ido ya yi, miƙa mata ledar yayi, bai yi magana ba. Kamar kuwa ya san maiƙon da ta hango ne take kallo. Ai kuwa kamar ta fizge masa hannu haka ta karɓe tana buɗewa da sauri, jikinta na rawa. A razana Saratu ta jiyo tana kallon ta, kar dai abin da take tunani ne ya zama gaskiya. Don tun jiya take binta da ta sanar mata abin da ke damunta, ta shiru. Buɗe baki ta za ta yi magana kenan ta ga har yanzu Dr. Umar ɗin yana tsaye abun yana kallon ta. Dan daidaita natsuwar ta tai kafin ta harare shi ta ce, "To kuma tsayuwar me kake yi har yanzu? Ka bi ka zuba mata ido kamar yau ka fara kallon ta." Bin Saratu da kallo Dr. Umar ɗin yayi ƙarfi kafin ya ce, "Umma, ba kya ganin kamar bata da lafiya kuma tana jin jiki?" Matsawa jikin Sahabatu da tun ɗazu ta yaga ledar take fisgar naman kazan ta yi tana tare ta, ta ce, "To ina ruwanka? Ko dan kana karanta lafiya sai aka ce zan barka ka duba mini ya?" Da mamaki ya kalli Saratu, zai yi magana kenan ta katse shi tana mai ɗaga masa hannu ta ce, "Kaga ni da Allah ya isa, dama an ce likita maye ne, to don Allah matsa daga gefenmu, kar ka hango mata 'ya'yan hanji." Taɓa baki Dr. Umar ɗin yana mai ɗage kafaɗarsa kafin ya juya ya bar musu wajen. Abba kuwa ɗakin sa dama ya shige, don tun farkon zazzaɓin Sahabatu ya fara hangen abin da ke damunta, musamman da shi ne ke zaune a gidan yana ganin yadda take kwarara amai. Shi ma Dr. Umar ɗaki ya shige, nan ya fara tattara duk wani abu nasa mai amfani a ɗakin ya sa a wata 'yar ƙaramar jaka. Lokacin da ya gama tattara komai an yi kiran sallar isha'i, hakan ya sa ya fito a ɗakin don zuwa yin sallah. Tare suka jera da Abba har zuwa masallacin. Bayan sun fito ma sun daɗe a waje, Dr. Umar na yi wa Abba hira kafin suka shigo gidan, saboda Abba na ta nuna agogon hannun Umar ɗin alama ya je gida tunda ya sanar masa yau za a kai masa amaryarsa. Bayan da Umar ya iya haka suka shigo, duk so yake ya yi masa maganar Sahabatu amma ya kasa, baya son kuma ya ƙara tadawa da Abba wani hankalin, bai san Abba tuni ya daɗe da hasashen abin da yake nufi ba. Bayan ya ɗauko jakarsa a ɗaki ne ya rufe, ya isa gaban Saratu da ta faɗa duniyar tunani don bata san sun shigo ba. "Umma," Dr. Umar ya kira ta da ɗan ƙarfi saboda yana ta mata magana bata amsa ba. A firgice ta ɗago kanta tana ganin shi ne ta ja tsaki, har cikin ransa ya ji tsakin don shi mutum ne da ya tsani a ja masa tsaki. Fuskarsa a ɗan haɗe ya ce, "Sallama zan miki, na tafi." Kallonsa ta yi cikin takaici ta ce, "To da ka zo kana mini sallama, so kake yi na raka ka wajen shegiyar matar taka?" Rai ya haɗe sosai ya ce, "Umma." Juya masa ƙeya ta yi don ba ƙaramin haushinsa take ji ba, saboda yanta ta ga duk yaranta biyu sun lalace, shi kuma gashi nan digirgir a nutse kamar wanda aka jiƙa aka bashi ya sha. A tunzure ta ce, "Au, har ka fara tare mata faɗa ne? Har ka fara tare mata faɗa ne tun kafin a nisa? To bari ka ji, ka daina wani rawar kai kana kwala kai a faranti, don babu mamaki ka je ka same ta fanko.
Wani ya gama da ita sai saura. Cikin ɓacin rai sosai Dr. Umar ɗin ya buɗe baki zai magana, ya ji an jawo shi. Abba ne ya masa alama da ya yi shiru, cije lips ɗinsa ya cikin takaici ya juya da niyyar tafiya. Sai tausar zuciyarsa yake saboda yadda yake tunawa duk fa abin da zai mahaifiyarsa ce, babu yadda ya iya da ita, bai kamata yana barin zuciya na fin ƙarfinsa ba. Dole ya lallaba da kalar uwar da ya samu a rabu lafiya. Daidai za su fita suka ji Saratu ta ce, "Aikin kenan, kai ma haka zaka kare da gulmarka, daɗinta ma dai babu bakin magana bare a yi gulmata." Saratu ta furta wa Abba hakan, ko kallonta Abba bai ba don baya son Dr. Umar ɗin ya ce komai a kai. Haka ya raka shi har bakin mota, sai da ya ga tashinsa kafin ya juyo zuwa gidan. Ashe suna fita kuwa Saratu ta ja Sahabatu cikin masifa tana surfa mata bala'i. Dama duk so take yi Umar ya bar gidan don ta samu damar tambayar ta. Sahabatu da aka jawo ta fisge jikinta cikin rashin kunya ta ce, "Wai meye hakan ne Umma? Haba, duk kin bi kin takura min tun jiya, kin ci malafar ubanki, kin ji, kin ji ko?" Saratu ta faɗa ranta a ɓace. Zumburo baki Sahabatin ta tana juya mata ƙeya. A zuciya Saratun ta ce, "Ba za ki gaya min ɗan iskan da ya miki ciki ba ko sai na zubar miki da haƙora?" Sahabatu ta ce, "To ni na san wanda ya yi mini?" Zaro ido sosai Saratu ta tana ƙara juyo da fuskar. Sahabatu ta ce, "Don ubanki me kike nufi?" Sahabatu ta sake fisgewa daga riƙon da Saratu ta mata ta ce, "Gaskiya fa na faɗa, ni ba zan tantance waye uban cikin nan ba." Wani irin wawan mari Saratu ta ɗauke Sahabatu da shi. Murya na rawa cikin tsantsar tashi hankali ta ce, "Talle na tura ki ki yi koko yawon akuyanci?" Share hawayenta Sahabatin ta ce, "Sai yanzu za ki tambayi talla nake yi ko yawon akuyancin? Lokacin da nake kawo miki kuɗi da yawa, kin taɓa tsayawa ne ki duba yanayin yawan su da jarin abin da na siyar? Na tabbata duk kuɗin da nake kawowa sun ninka jarin mu sau 10." Tafa hannu Saratu ta ce, "Shikenan, kun cuce ni yaran nan, kun gama da ni, duk kun watse." Ta ƙarasa magana tana ɗora hannu a kai. Hararatu Sahabatu sai ta ce, "Duk laifinki ne, kuma me yasa ya kike haɗawa da jam'i? Na san dai ya maru yana da natsuwa." A firgice Saratu ta kalle ta, ashe ta so ta yi subutar baki. Don ita yanzu Sagir take tunowa lokacin da ya ce ta ja ƙofa yana shirin lalata 'yar mutane. Cikin kawar da zancen ta ce, "Ke tashi, ba mu ga ta zama ba, dama a unguwar nan an sa mana ido sosai, don haka dole mu san abin yi, dole yanzu nan mu je a zubar da cikin nan don ba zan riƙe ɗan ƙato ba wallahi." Ta yi magana tana jawo hannun Sahabatun. Fiske hannunta Sahabatu ta ce, "Wallahi ba zan je ba." Saratu ta ce, "Ashe baki da wayo ban sani ba." Sahabatu ta ce, "Ni fa na ce ba zan je ba." Cikin takaici ta ce, "Ke wace irin mahaukaciyar yarinya ce ke kam? Kin san abin da nake hango mana kuwa? To wallahi ba za ki sa ni jin kunyar mutane ba. Dole mu je a zubar da ɗan iskan cikin nan tun kafin ya yi ƙwari." Sahabu ta ce, "Ashe kuwa matuƙar kika matsa sai an zubar, to kuwa za ki iya rasa ni, don kafin ki yi tunanin a zubar na riga ki yin wannan tunanin, don wannan ba shi ba ne faro ba." A gigice Saratu ta ce, "Me kike nufi?" Sahabu ta ce, "Na zubar da ciki kusan sau 5, wannan shine na shidda, matuƙar na matsa sai dai na rasa rayuwata." Zubewa Saratu ta yi a wajen cikin mugun tashin hankali ta ce, "Shikenan Sahabatu, kin kashe mu." Ta furta hakan tana ɗora hannu a kai. Malam Sale da ke jin su kuwa goge hawayen bakin ciki yayi a ransa. Faɗi yake, "Allah ya isa tsakanina da ke Saratu, kin cuce ni. Kin tarwatsa mini farin ciki na, ban yafe miki ba." Da wannan tunanin nasa shi ma ya shige ɗaki. A can ɓangaren Amira kuwa zaune ta yi gaban gas tana juya miyar da take shirin gama gamuwa. Sai sauri take tana duba agogo don ba ta so ta haura time ɗin da ya ce. Da yake duk wani abin da ya shafi kicin gwana ce, hakan ya sa duk abubuwan da ta yi bai bata wahala ba. Saboda dama can ta saba domin ita ke yin girkin gidansu. A gurguje ta je jikin dining table ɗin ta jera masa kulolin abincin nasa. Sai da ta gama tsaf ta dawo kicin ɗin ta gyara shi ma. Kai ka ce ba a yi amfani da wajen ba. Da yake ma lokacin da take cikin ciki aikin tana yi tana sawa a ɗan ƙaramin kwandon shara ne, shi ya sanya kicin ɗin bai wani hargitse ba. Lokacin da take shafa addu'a ta na sallar isha'i ne ta ji alamar shigowarsa, dan ɗazuma sai jin ƙarar motarsa ta yi lokacin da zai fita. Sanin zai iya buƙatar abincinsa ya sa ta faɗa toilet a gurguje don zafi take ji, musamman da ta gama girki yanzu. Kafin wani lokaci har ta gama wankan ta shaf shaf kafin ta samo riga da siket ta saka.
Bayan ta tufke gashin ta ne ta ɗauko hijab ɗinta shi ma ta saka, don ba za ta iya zuwa gabansa a haka ba saboda kunyarsa da take ji, musamman idan ta tuna lokacin da ya taimaka mata da rigarsa, sai ta ji kamar ta nutse a ƙasa don kunya. Tana fitowa kuwa ta ga yana sakowa daga sama har ya kai kayansa ya aje. Da ɗan hanzarinta ta isa gare shi, murya na rawa ta ce, "Am ya Umar." Ɗan tsayawa jim yana tuno inda aka fara kiransa da hakan. A ran sai ya ce, "Kaji wani sabon sanabi." A fili kuwa ta a baki ya juyo ya kalle ta, ya watsar, bai yi magana ba, ya ci gaba da tafiya har zuwa kan kujera ya zauna. Dan bin sa ta yi a ɗarare daga ɗan nesa, ta tsaya tana wasa da hannunta. Ta kasa magana saboda yadda ta ga ya sha kunu kamar daga sama. Ta ji ya ce, "Kin haɗi sanda ne kika tsaya mini a kai?" Ya yi magana yana juyowa gefenta haɗi da wurga mata harara. Durƙusawa ta yi cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, dama zan ce ma ga abinci can na ajiye akan dining table ɗin, ko kuma a kawo maka nan ne?" Kawar da kansa ya bai mata magana ba, yana ƙoƙarin canja channel. Sai da ya ja wasu seconds don haka ta ɗebe tsammanin ba zai yi magana ba, ta ji ya ce, "Kawo nan na gani." Tashi Mira ta yi da saurinta da nufin ɗauko masa kular, hakan ya sa bita da kallo ƙasa-ƙasa yana jan tsaki. A hankali a fili kuwa faɗi yake, "Village girl, jiyan da take tafiya kamar za ta kifa, wai a hakan mace ce." Tsaki ya ja ya sake ja. Can a can gun Amira kuwa bata san kushen da ake mata ba. Duk tana yin haka, duk tana yin komai da hanzari ne don kar ta yi laifi, don haka ma duka ta ɗebo kular, wata ta rungume, wata ta riƙe a hannu. Yanzu ma cikin sauri ta iso wajensa. Umar sai ganin ta yayi ta aje masa a gabansa. Saura kirisma kular ta buɗe, ta yi saurin tarota tana rufe ta da hannu. Tsaki Umar ɗin ya ja da ƙarfi, hakan ya sa Mira ta aje kulolin da sauri tana matsawa gefe kamar ba za ta yi magana ba. Can kuma ya ce, "Buɗe mu gani." Buɗewa Mira ta yi, gashi nan dai an mulmula sakwara, ga miyar agushi nan, ƙamshi sai tashi yake. Amma a gurin Umar kam taɓa baki ya ce, "Waye zai ci wannan kwamacalar taki?" Zaro balabalan idanunta ta tana kallonsa da mamaki. Tsare giraye sosai cikin ɗan ɗaga murya ce, "Ban ce ba na son yawan kallo ba?" Kawar da idanun nata ta da sauri, bakinta na rawa ta ce, "Ka yi haƙuri." Tsaki ya ja mai sauti ya ce, "Kwashe wannan kwamatalar taki daga gabana, ki je can ki cinye, don zuciyata dab take da tashi saboda yanayin ƙamshin girkin ma ba daɗi, sai ma ƙauri da ke tashi." Ya magana yana mai da bayansa a jikin kujera. Kallonsa ta a sace, ta dawo da kallon nata kan abincin da ta buɗe. Mamaki ne sosai kama ta da ya ce wai ƙauri suke. To ƙauri ta ina? Ta san ko a gidansu dad ɗinta na son sakwara da miyar agushi, kuma ita take yi. To ko dan ta yi girkin ne da gaugawa? "Zaman me kike yi har yanzu?" Dr. Umar ya katse mata tunaninta da take yi. Bai ƙarasa rufe bakinsa ba ma ta ɗebe kulolin da hanzari tana bar masa gurin da sauri. Tsaki ya sake ja ya maida hankalinsa kan labaran da ake. Sai da ya gama jin labarin ya kashe kayan kallon ya nufi sama. Ko da ya je ɗakin ma take away ɗinsa ya buɗe ɗaya da ya shigo da shi. Dama can ba wai yana da niyyar cin abincin nata ba ne ba, don gani yake jagwalgwalo ne, ba zai iya cin ƙazanta ba. Sai da ya gama yin da'amin kafin ya shige toilet sakar ma kansa ruwa. Bayan ya gama ne ya dawo ɗaki ya shirya zuwa kayan bacci. Kashe wutar ɗakin sai lokacin 10 p.m. ta kusa. Ya yi mamakin saurin lokaci, sai ya tuna ashe ya daɗe da Abba ɗazu bayan sun yi sallar isha'in. Ɗauko wayar sai ya kunna, hotonta ne ya bayyana. Kafe kafe ta yi da ido, yana ji a ransa kamar ya santa, ba kowa bace face hoton Momi. Duk lokacin da ya gani a wayar Safna ya samu kansa da turawa da sauri ba tare da ta san yayi hakan ba. Tun yana gun aiki time to time yake yawan duban hoton, brain ɗinsa na faɗawa tunani kamar wacce ya santa. Rufe wayar yana mai lumshe idanunsa, haɗuwarsu da ta ɗazu yake tunawa, sai yake jin sa kamar shi ma ɗan cikin su ne. Wato lokacin da Safina ta zo ga Daddy a wajen, sai kuma shi, sai yake ganin kamar wani ahali guda sun haɗu. Dafa goshinsa ya a fili yana furta, "What is wrong with me?" Dan tsaki ya ja kaɗan kafin ya fara addu'ar bacci, ya shafa sannan ya limshe idanunsa gabaki ɗaya. A can ɓangaren Amira kuwa, ko da ta bar wajen bata tsaya ko ina ba sai kicin. Aje kular ta yi tana sake duba miyar don ƙarawa ta yi a hanci, tana son jin ƙaurin da ya ce yana yi, amma bata ji komai ba. Shi ma sakwarar sai da ta ƙara a hancin ta, nan ma shiru.
Ta shiga damuwa saboda bata san me zai biyo baya ba, amma da cikinta ya murɗa sai da ta kama saitin wajen tana tunanin tunguntun kazar da ta ci da safe. Bata ƙara cin komai ba, gashi har bayan isha'i yayi. Haka ta sa sakwarar a gaba ta fara ci tana korawa da ruwa, sai da ta ji ta ƙoshi tam kafin ta tashi da fito waje. Zatonta za ta gan shi kan kujera, sai ta ga saɓanin haka. Ita ma kawai sai ta wuce nata ɗakin da ta rufo shi ta rufo ƙofar ta. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.